Bigire wanda zai ɗauke shi. To a nan ne za ga an saba da Wahabiya ko su a gurin su lalle Allah yana da wani bigire wanda wannan bigiren yake ɗaukan sa. Wannan ku ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Wa annahu, sannan a aqidar musulmai tun farko shine annahu laysa bi jismin, Allah ba jiki ba ne, wala jawharin, Allah ba jawhari ba ne, wala ardin, Allah ba ardi ba ne. To me jawhari? Shi jawhari shine abin da zaka iya ganin sa ka taba shi da hannunka. An gane ko? Shi kuma ardi shine abin da ba zai gani ba shi kadai, baya iya istiqlali da kansa. In kaga ardi to sai dai a haɗe da wani abu, sai dai a kulla a jikin jauhari. Misali kamar motsi ardi ne, baka taɓa ganin motsi ba, sai ka ce a na ga dabba ta yi motsi ko na ga mutum ya motsa. An fahimta? Ko ka ce wato kamar fenti ko kala, baka taɓa ganin fari ba, sai ka ce na ga fenti fari ko, amma ka ce fari tsaba ka gan shi ba zai yi ba. To wannan shi ake kiransa jauhari. Shi ko jismu shine harhaɗuwar jauhari. Ina fatan gane. To duk waɗannan ba Allah ba ne ba. Allah laysa bi jismin wala jauharin wala ardin. Dan ka gane cewa laysa kamislihi shay'un. Duk abin da tunaninka yake kai ma game da sha'anin Allah, to ka sani da kai da wannan abin da kake tunani Allah ne ya halicce ku, kuma ba ku isa ku gane Allah ba. Wannan kawai shine. To wa alam kai sani annal harakata, inda za ka gane laysa kamislihi shay'un, shi dan adam ai imma an yakuna mutaharrikan wa imma an yakuna sakinan ko kai ba ma dan adam ba, duk abin da ka sani baki ɗaya, ko dai zaman to yana motsi ko ya zaman to baya motsi. To ka sani annal harakata, cewa motsi, wasu sukuna da nutsuwa, rashin motsi kenan, wazahaba wal maji'a da tafiya da kuma zuwa, wal ƙauna fi makanin da kasancewa a bigire, wal ijtima'i da haɗuwa, wal iftiraqi da rabuwa, wal qurba da kusanci, wal bu'da da nisa, min dariqil masafati ta hanyar fage, wal ittisala da saduwa, wal infisala da rabuwa, wal jurma da jiki, wal hajama da kauri, was surata da sura, was shakala da kamanni, wal hayyiza da wato Musa guri, wal miqdar da gwargwado, wannan wahi da nahiyoyi, wal aqdar da sasanni, wal jawanibi da geffa, wal jihad da jihohi, kullu hala tajuzu alaihi ta'ala. Duk wannan ba ta ga Allah ta'ala ba. Kaga wannan duk mu ne muke buƙatar su, mu ababan halitta. An gane ko? La'anna jami'aha, domin duk wayannan abin da aka faɗa, yujibul hadda wan nihayata wal miqdar, yana wajabta haddi, yana wajabta an nihaya karewa, yana kuma wajabta al miqdar gwargwado. Shi ko Allah bai da wayannan abubuwan baki ɗaya, bai da haddi, bai da nihaya, banda bai da miqdari. Wa man kana za miqdarin, duk abin da ya zamanto yana da gwargwado, to kana makhluqan, lalle wannan abin abin halitta. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa kullu shay'in indahu min miqdarin, duk wani abu da gani a wajen Allah ina da gwargwadonsa. To kaga ku ashe Allah shi bai da gwargwado kenan, domin shine mahalicin gwargwadon kuma mai gwargwajewa baki ɗaya. Wa alam kai sani anna kullama tusawwira fil wahmi, dukkan abin da ya surantu a cikin wahami, misali wahamin ka ya dinga baka ga yadda Allah yake, min dule na daga tsayi, wa ardin da faɗi, wa umkin da zurfi, wa alwanin da laununnuka, wa hayatin da kamanni, yajibu an yi uta kada anna sani al'alami bi khilafi. Ya zama wajibi a kudirce cewa wanda ya halicci alam ɗin nan ya saba da haka. In ka ji kai tunani, to da kai da tunanin dukkan kwalita ko aka yi ba za ku iya gano Allah ba. Wa annahu ta'ala, sannan Allah ta'ala la yajuzu alaihi al-kayfiyyatu wal kaymiyya, ba zai yi a samu kaifiya tare da shi ba. A ce kaifa ga Ubangiji, ai shine ya halicci kaifa, ko kuma kammiya a ce nawa, wal ainiya ko kuma a ina. Li'anna man la misla lahu, domin duk wanda bai da misali, to la yajuzu an yuqala fihi kaifa huwa, ba zai halatta a ce ya ike ba. Wa man la adada lahu, domin ka in misali za a ce ya ike, za a ce ai kamar wani da wani, to shi Allah bai da kamar wani. Ina fatan gane, shine da anna man la misla lahu, to la yajuzu an yuqala fihi kaifa huwa. Wa man la adada lahu, wanda bai da adadi kuwa, to la yajuzu an yuqala kam huwa, ba zai yi a ce nawa ike ba don bai da adadi. Wa man la awwala lahu, wanda ba shi da farko, la yuqalu min makana, ba za a ce ta ina ya kasance ba.
Wa man la makana lahu, wanda bai da bigire, la yuqalu fihi aina kana, ba za a ce da shi a ina i kasance ba, a ina yake. Fa innal ladzi ayyana al aina, domin wanda ya halicci ainan ita kanta, la yuqalu lahu aina, ba za a ce da shi aina ba. An fahimta ko? Wallazi kayyafa kaifa la yuqalu lahu kaifa, wanda ya halicci kaifa to ba za a ce da shi kaifa ba. Domin mu gane waɗannan abubuwan da ake faɗa, irin su kaifa, irin su aina, dukkan su yadda Allah ya halicce mu haka Allah ya halicce su. An fahimta ko? Sai yasa suke mu'amala tare da mu. Ina fatan gane. Yadda mu misali za a ce ina muke, to haka Allah ya halicci ina. Kaga shi ina za ta yi aiki akan mu ababen halitta, amma ba za ta yi aiki akan mahalicci ba. Ina fatan gane. Haka nan ita ma kaifa, Allah ne ya halicce ta, ta yi aiki tare da mu don mu ne mukayyafai. Amma Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, ya halicce ta. Saboda haka ba za ta yi aiki akan Allah ba, amma za ta yi aiki akan mu. Wallahu ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki, muqaddasun anil hajati. Wannan watakila ai magana ce, to ai kaji in an ce ba za a ce aina ba, to hadisin aina Allah za mu yi magana akan sa. Eh, wanda yake da wato itirazi yayi haƙuri, mun ko zuwa kan hadisin. Wallahu ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki, muqaddasun anil hajati, ya tsarkaka gabarin bukatu, munazzahun anil ahati, ya tsarkaka gabarin dukkan aibobi, wa an wujuhin naqas wal afati, ya tsarkaka gabarin fuskokin tawaya da aibobi. Muta'alin, Ubangiji ya ɗaukaka an yusafa bil jawarihi, a ce za a sifanta shi da gaɓoɓi. Ina fatan gani. Wal alati, da aloli, wal adawati, da ai ababen taimakawa. An fahimta kun an ce adawat su da ababen taimakawa, irin su yanzu ka ce adatul istifham a cikin larabci, ai an san su ko, irin abubuwan da ake iya yin tambaya da su. Ina fatan gani. To ai kaga irin wayannan su ne adawat, ababen taimakawa a wannan ɓangaren. To Allah ba yi da wani abu ababen taimako. Ina fatan gani. Yawwa, dan ka san a zaka ji irin masu guluyi wajen cewa Allah yana sama, zaka suna ta ƙare-ƙare ma a cikin bayanansu cewa ba'inun an wato ba'inun an khalqi ko ba'inun min khalqi, Allah ya nisanta gabarin halittarsa. To sun manta wannan magana fa cewa ba'inun an min khalqi, ko da daga bakin wata fito, tun daga ba daga bakin annabi ta fito ba, ba daga ayar qur'ani ta zo ba, ba daga bakin sahabban manzon Allah ta fito ba. Ina fatan gani. A'a, an faɗe ta ne daga baya, sai a ce Ubangiji huwa alal arshi bi zatihi ba'inun min khalqihi. To ai wannan magana cewa alal arshi bi zatihi kuma ba'inun min khalqihi akwai tanaqudi a cikin ta. Akwai tanaqudi mana. Al arshu ba wanda yake itikadin ba halitta Allah ba ne. Kowa ya san Allah shi halitta arshi. To kuma zaka ce ba'inun min khalqihi, ya ne sun gabarin halittarsa. To kuma an ce kuma yana kan al'arshi. Ai kaga akwai tanaqudi a ciki. Ina fatan gane wannan maganar. To irin wannan suna nan da yawa. Za mu zo magana akan ta insha Allah. Saboda haka a Allah maɗaukaki ne akan asfanta shi da aljawarihi wal alat wal adwat. Wasukuna, wasukun, an gane ko? An yi safa bis sukuni, a subanta shi da nutsuwa, wal harakati, da kuma motsi. La taliqu bihil hudud wan nihayat. Iyaka da ƙarshe wannan duk bai dace da Allah ba. A ce ga iyaka Allah a san san. Amma kaji kwana-kwanan nan, ko da ke ba kwana-kwanan nan ba, ai na rubuta a cikin littafin nan ba. Rubutun wani ko da shi ko wane ne, wai wani littafi ne da aka tabbatar da wai Allah yana da iyaka. Haka wannan kafirci ne. Eh, wai Allah yana da iyaka, wa iyazu billahi. Har ma suna cewa wanda ma bai yarda da haka ba, to shi ya kafirta. To sadaka za mu ga irin wayannan zantukan suna nan, za mu bi su filla filla. Wannan shine in ka neman mujassimai ka samu masu wannan aqida, to su ne kai tsaye mujassimai ba masu jikinta Allah. Ai kusan na sha gaya mana mujassiman nan tun an yi su. Akwai irin su a wato shi Jamu dan Safwana, ba wai aqida sai mujassimin ba, an gane ko? Amma akwai irin su Muhammad bin Karram as-Sijistani, wanda shi wannan dama karara shi karrami ne, an gane ko? Daga cikin karramiyawa yake, kuma dama karramiyawa wasu farki ne daga cikin mujassimawa, domin aqidar karramiyawa ita ma ta ma su abin da suka faɗa ma cewa Allah yana da jiki har da jijiyoyi da jini da waye da sauransu. Duk wannan abubuwan aqida ce ba, kuma wanda suke wannan magana suna da musulunci.
Kuma ta mutanen farko ne ba. Saboda ka ɗauka dan wannan Muhammad bin Karam masu shekara ta 150 ya rasu. Shi yasa kullum mu dinga ganewa in ka ce maka salafiya salafiya ko salaf salaf, to akwai as-salafu salihu, akwai as-salafu dalihu. Yawwa, yanzu wannan dan ɗari da shekara dan mai rasuwa 150 ɗin nan ya ce Allah yana da jiki da jini da jijiyoyi. In ka neman mujassimi karsa wannan, ta ba wani mujassimi a duniya baki da. Saboda duk wannan aqida kenan. Mu abin da muka sani, laisa kamislihi shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah. Kuma da ma sun gaya mana tuntuni muna karantawa mun zo wata akhbarina kullu ma khadara bi balika to fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya sa zuciya game da sha'anin Allah, to Allah ba haka ba ne ba. Allah ya sa mu dace. To sannan a wa annahu ta'ala ko to wala tahwil arduna wala samawati. Ana ji ko an ce la taliqu bihi al-hudud wan nihayat ko wala tahwihi al-ardun, ƙasashe gaba ɗaya ba ta tattare Allah, wala samawat, sammai gaba ɗaya ba sa tattare Allah. Amma kaji na taɓa zama wani ina fasara wai Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawat, to kuma tunda akwai wakafi a gurin wa fil ardi ya alam sirrakum waja, wai nan wannan saboda an raba Allah a sama yake baki ɗaya. To shi ma wannan bai gane ba, sabo ne. Fi samawatin wacce daga ciki? Wannan sabo ne. Shi sa kullum in dai zaka tsaya ka bo tafarkin magabata na ƙwarai, to zaka zauna lafiya cikin addininka. Amma yayin da ka bauɗe musu ka ce kai ga naka, to zaka yi ta ganin itirazin da baka yi saka warware shi ba. Yanzu a nan wajen gashi malam ya ce wala tahwihi al-ardun, kasai gaba ɗaya ba za ta tattare Allah ba, wala samawat ko sammai duka, wala tajuzu alaihi al-alwan wala wal mumasat, laununnuka ba ta halatta ga Allah, wal mumasat da shafefeniya baya tabbata ga Allah, wala yajuzu alaihi zaman, zamani baya ƙetarewa. Wannan wala yajuzu da wala tajuzu nan fasara sama daban-daban ce, an gane ko? Wannan bai halatta a jingina allawani zuwa ga Allah ko shafefeniya zuwa ga Allah ba. Wala yajuzu alaihi zamanun, zamani ba zai ƙetare wa Allah ba irin yadda zamani ke ƙetare mana. Yanzu mu za mu ce ai babanmu ya rasu yau shekara ta kaza da rasuwarsa, kakanmu ya rasu shekara ta kaza da rasuwarsa, ina fatan gane, ko kuma ni kaina shekara ta kaza yau da haihuwa, ina fatan gane. To Allah la ya juzu alaihi zaman, zamani baya ƙetare Ubangiji, wala auqat ko lokuta, Allah ba ruwansa da wasu lokuta. Saboda me? Ai lokuta yadda Allah ya halicce mu haka ya halicci lokuta, sai ya sa su yi aiki tare da su. Ina fatan gane. Yawwa, saboda haka lokaci da zamani akan me yake aiki ba akan Allah ba. Wala yalhaquhu naqsun, tawaya ba ta riska Allah, wala ziyadatun ko ƙari baya riskuwa ga Allah. Wala tahwihi aljihatu sit, jihohin nan shida ba sa tare Ubangiji. Wancan jiha ma'ana ka ɗauka ba jihar Kano, jihar Zamfara, ba haka ake nufi ba. Misali sama, ƙasa, kudu, arewa, gabas, yamma, su ne aljihatu sit. An gane ko? Kuma wannan magana hatta Tahawi a cikin al'aqidatu Tahawiyya, wanda zaka ji zamani yau sun fito da suna cewa ai akwai al'aqidatu Tahawiyya, akwai wani ya mata sharhi, akwai wani ne ya mata sharhi, akwai wani ya mata ta'aliki. Ina fatan gane yan zamani. To a cikin wannan littafin akwai wannan aqidas al'aqidatu Tahawiyya, ya faɗi cewa wala tahawihil jihatu sitti ka sa'iril mubtada'at. Ban san ya suke fasara wannan gurin ba. Allah jihatu sitti gaba ɗaya wannan da muka faɗa yanzu ba ta tattare Allah baki ɗaya. Ma'ana Allah baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma. In jiwa, in ji Tahawi a cikin alƙidatul Tahawiyya. Mawjudun bila haddin. Ma'ana kaga an ce wala tahawil jihatu sitti ko ka sa'iril mubtada'at, kamar sauran wayanda suke a al-mubtada'at, ka sa'iril mubtada'at, kamar sauran wayanda suke mawjudun bila haddin. Ubangiji samamme ne ba tare da iyaka ba. Ka ji magana ko? Har ila yau muna ƙara tabbatar da rashin iyakan nan. Mausufun bila kaifin, Ubangiji abin sifantawa ne ba tare da kaifiya ba. Shi yasa Imam Malik Allah ya darshi lokacin da mai tambaya ya zo masa ya istiwa'i yake, ya ce al istiwa'u mazkurun. An gane ko? Yawwa, wal imanu bihi wajib wal kayfiyya ba majhula. Yaya Allah istiwa'in sa wannan majhuli ne, amma imani da shi wannan wajibi ne. Me yasa? Saboda ja'a bihil khabar, bar ya zo a cikin alqur'ani, saboda magana ta wuce.
La tatasawwaruhu al-awham, wahami ko wahammuka baya suranta Ubangiji. Wala tuqaddiruhu al-afham, fahimce fahimce ba ta gwargwaje Ubangiji. Wala yushbihu al-anam, Allah baya kamanceceniya da talikai. Bal huwa al-mawjud allazi la yushbihu al-mawjudat, bar dai Ubangiji shine samamme wanda bai kama da dukkan samammu ba. Wahidun fi mulki, Allah makaɗaici ne a cikin mulkinsa, fala sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wallahu subhanahu wata'ala, Ubangiji madaukakin sarki, khalaqal alam, shine ya halicci al'alam, duk abin da ba shi ba, bi asarihi, gaba ɗayansa, ulwiyihi wa sufliyihi, na sama da na ƙasa. Ma'ana ulwiyi, kaga mala'iku saman kanta ko yau dan mu gane ita saman nan Allah ne ya halicce ta, kuma ya ga mana za a zo a nan da ita ma ta wata rana, ko yawman da sama ka dai sijil likitabi, ko za a nan ita wata rana, kuma za a zo za ta kece idan sama'un shaqqat, za ta wato farfashe, ina fatan gane, in shaqqat, idan sama'un fadarat, duk za a yi wannan. To ina masu da'awar Allah a nan yake? To ya za a yi kenan a wannan lokacin? Shi sa kuma mu gane, in ka ce tashi zai daga gurin ya koma wani guri, ina fatan gane. To ai malaman musulunci tun na farko sun yi bayani cewa Allah baya intiqali. Aqida ta musulunci kenan, wanda ita ta zo mana a Qur'ani, domin Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗa a cikin wani littafinsa mai suna Al-Luma'u, ya kawo bayanin Annabi Ibrahim. Ita ya Annabi Ibrahim ya ga tauraro, ya ce haza rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin. Ya ga wata, ya ce haza rabbi, falamma afala qala la lam yahdi rabbi. Ya isa shi ganin rana, ya ce haza rabbi aza akbar, falamma afala qala ya qaumi. Kaga ashe wannan ke nuna mana ufuli baya daga cikin aikin Allah, baya daga cikin sifar Allah. Saboda haka zawalin min mawdi'in ila mawdi'in, wannan ba sifar Allah bace ba. Eh, duk lokacin da ka zan yi irin wannan, to akwai ma'anarsa. Dan wani ya ce to ai akwai yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi sunnal akhir, za mu zo bayani kansa, ai haƙuri. Eh, za mu zo bayani kansa. Ba Allah ne yake sauka ba, mala'ika ne yake sauka, yake niyaba ga Ubangiji. Hadisin ya zo an samu fassararsa cewa idan dare i raba wa ya kai wannan sulusi, sai Allah i imhali yayi jinkiri, sai i saukar da mala'ika a cikin wannan daren. Sai mala'ikan ya ce wa zai roƙi Allah, Allah ya amsa masa, wa yake neman gafara, Allah ya gafarta masa, wa yake neman abu kaza na buƙata, Allah ya masa. Saboda wannan zuwan nasa sai ya zama wakili ne ga Ubangiji. Irin yadda Allah ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kaga Allah ya ce Allah ne yake mala'ika mutuwa, shi ke karɓar rai ko yawwa. Ko kuma wata aya ce tawaffatu rusuluna wa hum la yufarduna. An gane ko? Wani gurin kuma ya ce shine ma yake gaba da kansa. Allah ya tawaffa lamfusa hina mautiha. Kaga wannan ke nuna mana cewa ashe Allah yana da wakilai da yake sa su idan sun yi abin sai ce shi yayi. An gane ko? Irin wannan akwai shi da yawa a cikin karatuttuka wanda ba su ɗanɗani karatun ba sai su fara shiga cikin matsaloli, su ce to ai gashi nasu ya zo kaza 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 da sauransu. Saboda haka in an hadisi ya zo ko aya ta zo an ce za a yi tawili, kaza sun ce a su ba su yadda ba, dan me za a yi tawili? A bashi yadda Allah ya ce. Da ma Ibn Jauzi, Allah ya saka masa alkhairi, wanda ya rasu shekara ta 597, yana cewa shi tawilin nan, masu gudun tawili sai mu tambaye su, shin wai tawili mara kyau ne ko mai kyau ne? Domin dai mu mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abdullahi ibn Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. Allah sanar da shi fiqhu a addini ka kuma sanar da shi tawilin Qur'ani. To idan kun ce tawili ba kyau, to ya Annabi ya addu'a ga Abdullahi bin Abbas addu'a mai kyau, Allah ya sanar da shi tawili. Ina fatan gane wannan Ibn Jauzi ne yake laƙana wa mujassiman zamanin sa. Ya san kowane zamani akwai mujassiman zamanin. Zamanin Ibn Jauzi wannan shekara 597 ya rasu ba. Kaga tsakaninmu da shi yanzu shekara wajen nawa? Dubu ba kaɗan. Amma ga shi na laƙana mujassiman zamanin. Dama ya littafi dafa ushubahu tashbihi bi akuffi tanzihi. To ba ma ciki ke faɗa wannan magana ba, yana faɗa wannan magana a cikin wani littafin mai suna Saidul Khadir. To yana da littafai da yawa, amma dai malami ne wanda wato munazzihi ga Ubangiji. Eh, amma wai yan zamani a yau na ga littafin da suka yi rubuce-rubuce suka ce mutanen malaman da ya kamata a guji littattafansu, sai aka sa akwai Abul Faraj Abdurrahman bin Jauzi. Saboda me? Saboda yana da tawilin ayoyin Allah.
A guji littafinsa, a guji littafin Ibn Hajar, ba a guji littafin Nawawi, a guji littafin Imam Suyudi da sauransu. Saboda me? Wai akwai tawili a ciki, akwai kaza, akwai kaza.
Akan makallawa, ai kamar abin da suke cewa ne akan maulidi.
Eh. Eh.
Ma'ana biɗa biɗa.
Gaskiya.
Biɗa shi ma shi kan shi Usman Dan Fodi ya rarrabe ta ko?
Gaskiya ne.
Akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kamar kiran sallah yanzu da ake a masallaci da loudspeaker.
Sosai sosai.
Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu loudspeaker, wannan fankan ma babu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma sai sun rarrabe.
To ai haka abubuwan nan sai dai addu'a kawai. Allah ka mana magani. To wannan kenan. Saboda haka mausufin bila kaifin ko? Abin sifantawa ne ba tare da kaifiya ba. La tasawwaru awham, wahami baya suranta Allah. Wala tuqaddiru al afham, fahimta ba ta gwargwaje Ubangiji. Wala yashbihu anam, bai kama da talikai ba. Bal huwa al mawjudu. Oh, okay, mun wuce, mun je ulwi wasu fili ko? Allah shine ya halicci a alam gaba ɗayansa, ulwihi wa suflihi, wato a maɗaukaki na sama kenan da kuma suflihi na ƙasa. Qadirun ala ma yasha'u, Allah mai iko ne kan abin duk da ya so. Fa'alun lima yuridu, duk abin da Allah ya nufa sai ya yi. Mawjudun qabla al-khalqi, Allah samamme ne tun gabanin halitta. Laysa lahu qablun, ga abin da ba sa so a faɗa. An gane ko? Eh, wannan shine abin da za mu gan shi a cikin Murshida, a Arshada ko ta cikin qawaidi, tsakiyar qawaidi. Laysa lahu qablun, bai da gaba, wala ba'dun, bai da baya. Mu ne masu gaba da baya, ina fatan gane. Wala fawqun wala tahtun, bai da sama bai da ƙasa. Wala yaminun wala shimalun. Wai abin da sa mutanen suke cewa suke kore wannan ga Ubangiji, saboda tajsimi da ya fara shiga cikin zukatansu, ba sun sani ko ba su sani ba. Dalili, an samu fa a cikinsu akwai masu cewa idan ka hau kan dutse kamar dutsen Dala, ka fi kusanci da Allah ga wanda yake ƙasa. Saboda me? Kaga su a gurin su hissi Allah a sama yake. Wannan kuskure ne. Kuma abin mamaki, wanda zai ce ba kake tawilin ayoyin Qur'ani, misali wanda ya tawilin Allah yana wani guri misali, amma sai su tawilin su hana kan tawili. Sai a ce a to ai wa ma kum aina ma kuntum, wannan bi ilmihi ake nufi. To sai a tambaye su, Allahu qala zalika am rasuluhu? Allah ne ya faɗa haka ko manzansa? Haka babu, ba Allah ne faɗa ba, babu ayar da aka fasara wannan, ba hadisi ba ne ya faɗa, bari a ce manzo Allah ya fasara wannan. To sai ku nemo wani malami ne ya faɗa. Idan an samu malami, wani malami a duniya ya faɗa, to ashe kaga malami ma ya isa ya mana fasara Qur'ani kenan. Saboda idan an yi tawili a nan, ba abin da zai hana tawili a can. An gane ko? Yau za mu zo hatta Ibn Usaymin, ai ba Ibn Usaymin, Ibn Baz, kaza shine wanda ya matsa sosai akan harkar tawhidi. To akwai wani abu da ya taɓa faruwa, wani ɗalibinsa da ya sa shi ya je ya yi wani aiki na cewar a dukkan ayoyin da suka zo ko hadisan da suka zo kan maganar tawili, a kore wannan tawilin, a tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa. To shikenan, shi ɗalibin da ya zo a wannan ne Abdulkadir Arnaut, da ya zo wani guri sai ya zo kan hadisin nan wanda jin Sahih Bukhari da Sahih Bukhari na magana cewa a wato a man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. An gane? Wanda a ƙarshen hadisin ya ce wa man atani yamshi ataituhu harwalatan, ya ce wanda ya to min yana gaggawa zan to masa a guje, har wala a gudu gudu kenan. To sai shi malamin ko ina ya zo sai ce haka Allah ya ce, haka za a bashi, haka za a masara. Sai da ya zo gurin sai ya ji kwarjinin ya gaya wa Allah ya zura a guje. An gane? Sai to nan wajen babu shakka akwai. Sai je ikai Ibn Baz ya duba. Ibn Baz yana zuwa da ya karanta masa, zai ce ina ruwanka, ba haka kai ka faɗa abin da nasi ne, haka yadda ya zo haka zaka masara shi. Wannan zahirin fasadi kuwa. Saboda haka ba ma'anarsa kenan ba. Ai hadisai da yawa irin wannan sun zo, kuma an samu annabi wani lokacin ya fassara su, wani lokacin an samu daga sabon manzo Allah sun fassara su. Yanzu hadisin da ya zo wanda manzo Allah yake cewa Allah ya ce ya kai bawa na, na yi rashin lafiya, baka zo ka duba ni ba. Bawa ya ce ya Ubangiji, ya zan zo duba ka bayan kai ubangijin talikai ne? Sai Allah ya ce baka san bawa na wani ya yi rashin lafiya ba, baka je ka duba shi ba, da ka je ka duba shi da ka same ni a gurinsa. Kaga sai annabi sai Allah ya fassara me ake nufi da marutu a gurin, ba wai Allah ne rashin lafiya ba, domin mardu rashin lafiya ce kuma tawaya ce. Duk abin da ke tawaya ba a sifanta shi zuwa ga Ubangiji. Saboda haka ashe kaga sai Allah ya fassara ga abin da Allah yake nufi a cikin wannan hadisin.
Saboda to wannan shine abin da ya kamata lalle mu sani cewa sifar ta Allah da dukkan kamala, amma tawaya ba a sifar Ubangiji ta. Ko da ka ji ta an faɗe ta, to akwai ma'anarta. Saboda haka laysa lahu qablun wala ba'dun wala fawqun wala tahtun wala yaminun, ba dama, wala shimalun ko hagu, wala amamun ko gaba, wala khalfun ko baya, wala kullun ko a ce ga Allah duka, wala ba'dun ko a ce ga wani shashin Allah, wala dulun ko tsayi, wala ardun ko faɗi. Kana Allah ya tabbata, wala makana babu gire. Kawwanal akwan, Allah shi ya kasantar da kasantattu, wadabbar zamana, ya kuma yi tadbirin zamani. La ya takhassasu bil makani, Allah baya keɓantuwa da bigire, wala ya taqayyadu bil zamani, Allah ba a yi masa da baibayi da zamani, a ce ai zamani kaza Ubangiji yayi kaza. Allah ji ko laysa bi mahdudin, Allah ba shi da iyaka, fa yuhaddu ko ballanta ya masa iyaka. Wa laysa bi mahsusin, Allah ba abun wato a tabawa ba ne ba, an gane ko kuma a ji shi a jiki, shine al-ihsas, an fahimta? Fa yuhassu, ballantana a ji shi, wala yuhassu, ba za a ji shi ba, wala yumassu, ba za a taba shi ba, wala yujassu, ba za kuma a taba shi ba. Shi masu shafa, jassu kuma shine tabawa. Wa kullu ma kana min ma'anil ajsam, duk abin da ya zamanto daga ma'anar jukkuna, wa sifatil ajram, da sifa na jiki, fa huwa alaihi ta'ala mahal, wannan korarre ne ga Allah ta'ala. Wa kullu ma warada fil qur'ani was sunna, duk abin da ya zo a cikin alqur'ani da sunnan manzon Allah, wasfan lillahi ta'ala, sifar Allah ce, fa huwa kama warada, to irin yadda izo din yadda yake, wa bil ma'ana allazi yaliqu billahi ta'ala, da kuma ma'anar da ta dace da Allah ta'ala, bila takyifin, ba tare da wato a kawo mata kaifa ba, wala tamsil ko a misalta, wala tasbihin ko kuma a kamanta. An gane ko? Yawwa. To amma da aka ce wa kullu ma warada fil qur'ani was sunna wasfan lillahi ta'ala, ka san kafin a samu wani abu ya zamanto wasfan lillahi ta'ala, to za a ga malamai suna kaiwa ruwa rana. Ba za ka gane wannan ba sai ka yi zurfi ka duba littafin al-asma wa sifat. Misali kamar na Imam al-Baihaqi, Baihaqi yana da littafi sunansa al-asma wa sifat. An gane? To za ga a cikin sa kafin a tabbatar da wannan sifa ce ta Allah, to sai an kai ruwa rana tukunna. Saboda ai akwai wasu abubuwa idafa ce kawai, idafa ce. Yadda za a ce baitul lahi ko a ce naqatul lahi, kaga wannan idafa ce, irin ruhul lahi, an gane ko? Duk wannan idafa ce, ba yadul lahi, yawa yadul lahi, duk wannan idafa ce, ba wai sifar Allah bace ba. Domin da sifar Allah ce, da magabatanmu na baya tun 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 da suka rubuta mana asma'illahi husna, an gane ko? Da mun ga irin wannan sunayen a ciki. Amma dan mun duba za mu ga babu wayannan a ciki baki ɗaya. An gane ko? Saboda haka ga hadisi ma ya zo da irin wannan asma'illahi husna din, an gane ko? Guda 100 ba ɗaya, hadisin Tirmidhi, duk da malamai suna ta manganu a kansa na ɓangaren abin da ya shafi sinadinsa, to amma dai hadisin tabbatacce ne babu shakka. To ala ayi halin za mu ga kafin ka ce wannan sifar Allah ce, to sai an kai ruwa rana. Ba irin yadda za a ce abdahiku wai sifar Allah ce, an gane ko? Ko kuma wani abu makamanci, ko kuma irin almalal, kosawa, la yamallu lawa ta tamallu, wannan duka ba sifar Allah bace ba, idafa ce zuwa ga Ubangiji. Ina fatan gane, an raba zuwa wani lokacin ma za ga idafar korewa ce, an gane? To amma za mu ji irin yadda malamai suka kai su ruwa rana suka kawo a irin wannan, kuma za mu karanta wasu abubuwa daga cikin wannan misalai a cikin wannan tafi insha Allah. To malam ya ce wala yajuzu hamlul mutashabih, bai halatta a ɗauki mutashabihi daga ayoyin alqur'ani da hadisai ala zawahiri a bisa zahirin ta ba. Kace kawai ga aya, ai Allah ya riga ya ce alama farratu fi jambillahi, kace Allah yana da gefe ko? Ha an samu wani ma daga cikin mujassiman da ya tashi ce ai Allah yana da gefe, gefen ma ba guda ɗaya ba ne. Aka ce to shin wai wannan gefen da kuke faɗa, shin akwai shi a cikin alkur'ani ne da hadisan manzo Allah? Aka ce ya zo a cikin ayar qur'ani gashi, amma jan ba aka faɗa guda ɗaya. To shin a iya kiyasi a ƙarawa Allah wani jamban da babu shi? Kaga ba dama ko? Saboda shi irin wayannan fa suna nan da yawa, irin wayannan suna nan da yawa. Saboda ba a sifanta Allah da wannan. Allah ya sa mu dace. Shi yasa za mu ga za mu yi wani bayani nan gaba insha Allah a cikin littafin nan. Akwai wani malami da yake ba da labarin cewa Imamu Ibn Khuzaima malamin hadisi ne ko? Babu kokonto akan wannan. To amma wani abu ya faru. Shi malamin hadisi in ya tsaya akan hadisin sa To zai ba wa kowa mamaki. An gane ko? Amma idan ya tsallaka wani fannin da ba nasa ba, to zai zo da al'ajiba. Ina fatan gane. Zai zo da al'ajiba. To abin da ya bar kenan. Ibn Khuzaima sai ya tsallaka, sai ya shiga gonar malaman tauhidi. Sai ya littafi mai suna Kitabut Tauhid. Tun ba zamaninsa ba. Da yawan littafi, to kawai sai ya dinga fito da irin wayannan al'amura. Sai ya ce fuskar Allah, kafa Allah, hannun Allah, gefen Allah, ya ta babi babi a cikin wayannan da irin wayannan abubuwan. Shi sa lokacin da Fakhruddin Razi ya zo, wanda ya rasu shekara ta 606, da ya zo sai ce to Ibn Khuzaima ya yi littafi, ya kira shi da suna Kitabu Tauhid, wanda haƙƙin wannan littafi a kira shi da Kitabu Shirki, ba Kitabu Tauhid ba. Saboda me? Ya zo wa malaman tauhidi da ba abin da ba sani ba. Ina fatan gani. Saboda wannan abin da yi, sai da aka samu wani daga cikin malaman hadisi da ya zo a baya, ya zo i wato warware wannan littafi nasa, ya kuma littafi na musamman akan wannan ishu din. Shine wa? Shine a wato shine Imam al-Baihaqi a cikin littafin sa al-Asma wa Sifat da kuma littafin sa al-I'tiqad. Duk sun kawo, ya kawo bayanai sosai wanda zai warkar da mutane game da irin wannan abubuwan da ake raba su zuwa ga Ubangiji wanda ba su fa Allah bace ba. An gane ko? Sannan har ila yau Ibn Khuzaima yana da ɗalibi, shine Ibn Hibbana. Ibn Hibbana ɗalibin Ibn Khuzaima ne. Idan ka ɗauko muqaddimar Ibn Khuzaima a Ibn Hibban, wanda za mu karanta ta nan gaba kaɗan a cikin littafin nan, za ka sha mamaki yadda ya tsarkake Ubangiji game da irin wayannan. Duk wayannan zantukan da muka kasa a yau, za ga galibin su a muqaddimar Ibn Khuzaima ta littafin hadisin sa, an gane ko? Za ga ya kawo wayannan al'amura cewa Allah ba a sifanta shi da irin wayannan abubuwan baki da. Allah ya sa mu dace. Saboda haka almajirin ba ƙwarai kuwa. Saboda haka bai halatta a ɗauki mutashabihi daga ayoyi da hadisai a bisa zahirinsu ba. Wa man fa'ala zalika, wanda ya aiwatar da haka, faqad kazzaba alqur'ana, ya sarifanta da alqur'ani, wa kharaja an ijma'il ummah al-islamiyya, ya fita daga ijma'in al'ummar musulunci baki ɗaya. To qultu hadha al-mutaqad, wannan itiqadi mustakhrajun, an yi istikhrajin sa, ma'ana an bubbugar da shi min kutubul aqida sahiha, daga littafan aqida ingatattu, misalin Ihya Ulumuddin na Imam Ghazali a muqaddimarsa, kasan yayi ya ware babi na farko kan abin da shafa aqida, sannan alfarqu bainal firaq da kuma usuluddin, wayannan guda biyu na Abdul Qahir al-Baghdadi, wanda mun faɗe shi shekara ta 425 ko yau shekara sa 1000 da rasuwa. Wanda shi nake kawo labarin cewa da ya tashi bayanin Ahlus sunna wal jama'a ba irin ta zamani ba, gashi da mun ci shekararsa 1000 da wani abu da rasuwa ko, da ya tashi yana magana Ahlus sunna wal jama'a sai ce Ahlus sunna wal jama'a sun fi takwas ne. Da ya jero su yana faɗa ahal mabota Qur'ani, mabota hadisi, mabota fiqh, mabota qira'o'i, mabota kaza. Yace na shida su ne sufaye, suna cikin kunzumin Ahlus sunna wal jama'a. Wannan fa wanda ya rasa shekara 1000 ba dan zamani ba, yana baka labarin cewa su ne Ahlus sunna, sufi dan bid'a ne, haka suke cewa ko zamani kenan. Eh, kuma dama Abdullahi da Mas'udin ya faɗa, ya ce annabi ya faɗa, wato ya zo a cikin asari, dama asarin da shi Abdullahi da Mas'udin ya faɗa cewar duniya ba za ta tashi ba sai bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. Yau kalli wanda zai jujjuya wa Allah sufofi, ya ce Allah mai hannu, mai kafa, mai dariya, mai hawa, mai sauka, wai shine wai dan sunna, wanda yake kishiyarsa kuma dan bid'a, wanda yake tsarkake Allah a wai shi ya komai da shi dan bid'a. To dama Abdullahi da Mas'ud ne ya faɗa duniya ba za ta tashi ba sai bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. To gashi ana gani yanzu. Allah ka mana magani, ka mana ɗauki. Wa kitabu Dabaqatu Shafi'iyyar Kubra, da kuma littafin Dabaqatu Shafi'iyyar Kubra nawa lil Imam Taqiyuddin Subki, wa kitabu Maqalat al-Islamiyyin, da littafin Maqalat al-Islamiyyin, da kuma Ibana an Usul diyana, kilahuma, duk wayannan guda biyan lil Imam Abul Hasan al-Ash'ari, na al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, da kuma Murshida ta Ibn Tomarta, za mu ji ta gata nan a cikin littafin a Qawaidi ko a Qawaidi ba tsakiya Arshada ko ga yaran nan ma ana karanta musu ita a Hausa ko yau, dan a san ya haƙiƙanin tauhidi yake. Shi yasa lalle akwai kira musamman ga islamiyoyinmu da makarantun darenmu. Yau yaranmu dan rashin irin wannan karatuttuka Ana ta shigar da su wata aƙida ba tare da sun sani ba. Sai mutum ya wayi gari yana cewa Allah sama yake, Allah yana da hannu, yana da kafa, yana hawa, yana sauka. Shi a gurin sunna yake, bai san tuni ya shiga wata aƙida bai san ta ba. Wadda abin da ya janyo mana wannan ibtila'in shine rashin koyarwa magabatan mu. Mu yanzu alhamdulillah da muka samu koyarwar iyayenmu, an gane ko, a makarantun dare an karantar da mu irin su Hayatul Islam, an gane ko, an karantar da mu irin su Qawaidi, aka dawo bayan ka an fara ta saka koma irin su Jawharat Tauhidi, irin su ga sunan littafin nan na Badul Amali, an fahimta ko, duk ga sunan kana karanta su har zuwa lokacin da zaka zo ka ce a karanta Ibadatu Dujunna fi Itiqad Ahlus Sunna, har ma zuwa Nazmul Kubra, bayan kayi Sugura da Wusda ka dawo Kubra. Duk wayannan su ne littattafan da zaka samu tsayuwa sosai akan abin da shafi aqidar tauhidi. To amma yau an waye gari duk an bar su, an daina su baki ɗaya, kawai an koma hadisi kawai za a karanta, ba ma za a karanta irin wayannan al'amuran ba. To wannan su suka cutar da mu ƙwarai da gaske. Saboda ina kira da sauran makarantu na islamiyya, makarantu na dare, makarantu a jajirce da irin wayannan littattafan. A kuma littafi wasu sa Gizaul Wuldan ko shi ma littafi ne wanda an zuba wayannan abubuwan a cikin su muhimmai, wanda za ka gane tauhidinka, tauhidin ash'ariyanci gangare tauhidi. Ba tauhidi ne yanzu wanda za a fito maka da shi a ce ma tauhidi ya rabu gida uku da kaza da kaza da kaza a ciki. Mu a can kaza ce tauhidi ya rabu gida uku, to za a gaya ma akwai al-ilahiyyat, sababin Allah, ma'ana ma yajibu lillahi wa ma yajuzu lillahi wa ma yastahilu ala Allah. Sana ce annubuwat, shi ma ma yajibu lirrusuli wa ma yajuzu, ko ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yastahilu. Sannan sai ce maka wato as-sam'iyyat, wayannan su ne guda uku: al-ilahiyyat, annubuwat, as-sam'iyyat. Su as-sam'iyyat su ne a cikin su a ce wayannan kawai jinsu ake a imani. Misali akwai mala'ika, akwai tambayar kabari, an gane ko, akwai ruhi, akwai duk wayannan abubuwan da Qur'ani ya zo da su, annabi ya faɗe su. Abin da ake buƙata a gurinka kai imani da su kurum, shikenan. Amma wayancan ka riga ka san ma yajibu lillahi wa ma yajibu ala llahi wa ma yastahilu alayhi. To a nan da baka san wannan ba, sai aka ɗebo ma yastahilu ala llahi, sai da aka tura masu a cikin ka, aka ce wannan shine tauhidi, sai ka yadda. Me yasa kaga malaman ba su yadda da irin wayannan abubuwan da ake ba? Saboda me? Sun riga sun karanta tuntuntuni, ya zauna cikin kwakwalansu da tunaninsu, haza mustahilun ala Allah. Duk abin da yake wato tawaya ba a sifanta Ubangiji. In kaga irin wannan, to akwai ma'anarsa. Duk inda ga irin wannan akwai ma'anarsa. Yayin da mutum ya ce, wato yanzu misali Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim, ko kuma wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirina. To Allah inda zaka gane ba a sifanta Allah sai da bi kulli kamali, amma duk abin da yake na ƙasa ne ba a sifanta Allah da shi. Sai ka ji malamai sun kawo ma'anar me yasa aka kawo wannan aya. Aya ce ta zo a bisa lafazin mushakala. Ga malaman Arabiya, professor muna tare da shi, wato za mu bashi ma dan yi mana magana yanzu ko dan yaya ko da minti 2 ne zaman neman albarka. Saboda idan ka ce mushakala, ana ji ko da Allah ya ce wa za'u sayyi'atin sayyi'atin mislaha, sakamakon mummuna mummuna in wata. Idan wani ya gaura mata ba shara ta baka dama karama ba, shi da ya gaura mata nan mai kyau ko mummuna? Mummuna. Kai da karama mummuna kai ba mummuna kai ba, amma ga Allah ya ce wa za'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Saboda me? Saboda aljaza'u min jinsil amal, yadda yi mummunan kai ma yi masa sakamako ne na mummuna, amma kai abin da kai kyakkyawa ne. Haka nan ka ce Allah ya stazu shi ma wannan mujazati ne. In an ce wa makaru makar Allah, shi ma wannan mushakala ne. Dan domin da haka ne da za ta ba wannan gabotarancin da yan zamani suke yi, da wata zan ce ya makiru biya mun buƙata, ko ya mustahzu biya mun buƙata, ka ta wajen an yaka tun da kake wa ka ta wajen ya ga Allah wannan magana. To saboda ba za a yi ba, ba a gaya wa Allah wannan. Gashi ya zo Qur'ani amma ba za ka faɗa ba. Da za a ce a in dai Allah ya faɗa shi kenan, to nan ma sai ka yi, me yasa ba ka yi ba? Saboda ya kamata jama'a mu dinga ko kaɗan ba a sifanta Ubangiji irin wayannan abubuwa. Saboda haka muke yi kanmu jama'a, mu san mu koma saiti, mu nemi karatu daga wajen magabata irin yadda suka yi ƙoƙari a kansa. Allah ya sa mu dace albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da Wambai na Sarki Sunusi, Allah ya kara masa lafiya. Kafin a rufe, za mu dan sa ko dan karanta, dan yi mana yan jawabai ko da minti 5 ne dan tabarruka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. To akramakallahu, Sheikh Malam mai sunana ya riga ya gama duk bayanin da za a yi. Mu ma almajirai ne. To amma dai tunda an ban dama idan yi magana ɗaya ko biyu, zan ƙara jawo hankalin al'umma, musamman 'yan uwa masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa mabiya bayan Allah, wanda ana bin bayan Allah nan saboda biyayyarsu ga Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma su ma sun bi na gaba da su. Duk mun san tarihi, musamman in muka zo daga nan baya baya ma, ba tarihi na manzan Allah tukunna ba, da tarihi na Shehana Ahmad Tijjani. Mun jan a tarihin Shehana Ibrahim, Allah ya ƙara yarda da shi, an ji yanda ya yi biyayya ga mahaifinsa. Saboda me? Saboda duk wannan yana nuna mana biyayya ga Allah da manzan Allah, da biyayya ga iyaye, da biyayya ga malamai. Ai a man la shaykha lahu a shaytan huwa shaykhu. Kuma duk wanda ba shi da wanda zai masa jagoranci, to amma wani irin jagoranci? Allah ma ya gaya mana, dole fa hanyar nan guda biyu ce, ba wata daga wuta ko ta aljanna, in ma shakiran wa in ma kafura. Ba wani maganan tsaka-tsaki ka je kana. Shi yasa duk wani malami kullum ina ƙara yi wa Malam Sheikh Abubakar Maɗatai addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu hikima da basira da kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran shehunanmu. Saboda me? Tsamu al'umma da suke kullum daga halaka, tsamu al'umma da suke kullum daga bala'i. Yanzu misali, kwana-kwanan nan abinda suka tsamo mu daga ciki da al'umma gaba ɗaya da yaranmu da 'ya'yanmu na masifar nan da Abdul Jabbar ya nemi ya jefa mutane a ciki. Saboda ai kullum abin da ake, kana da imanin, amma na irin imani mai amfanin imanin muƙalladi, imanin wanda yake a rataye da wani, kuma wanda yake rataye da shi, shi ma a ɓace yake. Makaho ne yake jagorar makaho. Kai kana makaho, wai wanda zai maka jagora, kai kuma yake ka samu makaho, to ina za ku faɗa? Kamar misali, kullum na faɗa a fassara, shi sa na ji daɗi kuma na gaya wa shi halifa a ɗan uwana, Allah ya ƙara yarda da su kuma Allah ya ƙara taimakon su, cewa a ƙara gaya wa gwamnati ta ɗauki matakai akan malaman da kawai saboda suna ga sun ɗanyi karatu cikin cokali, sai mutum ya ganin kamar ya tumbatsa, ya sha ya ƙoshi, ba na hau, ba sarfu, ba luga, ba komai. A ilimin hadisin ma baka ba ma san baka da ilimin hadisi, kawai mutum ya zo yana fassara, ana barna. Kawai misali, kiran sallah yanzu da muke kullum, mun riga tun muna yara har muka girma mun san ana cewa as-salatu khairun minan nawm, ko sallah a tashi a yi ta, a je a bauta wa Ubangiji, ya fi bacci. To kuma ya aka fasara wannan? In ka ce annaumu khairun min Allah, to as-salatu khairun minan nawmi, ko? To annawmu khairun min Allah kuma, to zai kai masa wancan fasara da kai a farko ka kenan, ai bacci alkhairi ne daga Allah. Dan Allah ce wa ja'alna laila subata, Allah ya saka maka dare saboda ka samu hutu. To haka kenan can ka ce sallah a ko ku ta a salatu khairun minan nawm, ko ku tashi ku yi sallah, sallan nan tafi bacci. To nan kuma sai ka ƙara fasara shi da yadda kai wancan fasara. To idan kai ya sunanka? To irin wannan ne abinda malam ya gama faɗa ne cewa ya kamata a samu. Yanzu misali, akwai hadisi da zaka ji wani a hadisin, ai ba kowane hadisi zaka yi masa fasara irin ta magana jari ba. Kamar lokacin da ake magana a cikin hadisi, zaka ji wani lokacin hadisin za a nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa tahta shajarati, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga inda yayi bayanin wani abu, ko kuma a inda yake a yayin. To misali, idan ka ce tahta, mun san ana nufi a larabci yana nufin karkashi. To ai akwai ladabi, ba ma ai ko mahaifinka akwai irin kalaman da zaka yi masa. Ko ji ka ana zagin mahaifinka a wani waje, kai sai ka zo exactly Irin exact words, comments da abubuwa da aka yi na cin mutunci a gurinsa, sai ka ce ya ka dawo saboda kai kana kishin mahaifinka ka ƙara gaya masa irin wannan kalaman da aka faɗa ga wanda ya zage shi, to ya zai dole sai ya ja haushinka, kai ma ai babu ladabi a ciki. To me yasa ba za mu kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi? Dukkaninmu kamar an kiwo aka bamu, da 'ya'yanmu da masu aikin gidanmu da matanmu da iyalinmu. Ku ahalikum, ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha nar wa quduha nas wal hijara. Ko aka ce ku tsare a kanku daga wuta da iyalanku ko? To kaga kenan idan baka abu baka ba manzo Allah ya gaya maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka. To idan baka yi ba, ka ɗauki ɗanka ka kai kowace irin islamiyya, kawai kai ka tafi aiki neman abin duniya, ka tafi kasuwa, ka tafi aikin gwamnati, ka ɗauki ɗa ka je an koya masa wahabiyanci, ka ɗauki ɗa ka kai shi an koya masa shi'anci, ka ɗauki ɗa ka je an koya masa abin da akar maka ya faɗa cewa sai mujassimun, masu nuna Allah kaman jiki ne ko wani abu, abin nan suna alakanta Allah da abubuwa mujassimat, abubuwa masu jiki ko abubuwan da za a iya cewa Allah na hannu. Wannan kafirci ne, wannan ba ilimi ba ne, wannan ba hankali ba ne, wannan hauka ne. Saboda haka ya kamata gaskiya tarbiyyar 'ya'yanmu da tarbiyyar iyalinmu da tarbiyyar al'umma gaba ɗaya. Dama alhamdulillah tun farko Allah ya ce adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ku bi shi, sannan wa ulil amri. Su waye ulil amri din? Shine ai ana nufin dole ka samu shugaba na addini wanda zai koya maka addinin, tunda ba inda kana ba ake so ka zo. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko annabawa. Saboda me? Saboda ba a san al'umma su tafi kara zube, su zama kaman dabbobi, suna rayuwa kaman dabbobi, ko ba haka ba? Allah ya kawo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da amincin Allah tsira tabbata a gare shi. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Shi gaba ɗaya ma ba da kowace irin al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban kowa da komai, bashiran wa nazira, ko ba haka ba? To zo kaga kenan tunda Allah ya kawo maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo maka shari'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zaka dora kanka akai na kusantar Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka. Dama wa ma alaina illa albalagul mubin. Kakka zo ka ce ba a gaya maka ba. Annabi ya gaya ma komai a hadisai, kuma ya kawo maka Alkur'ani, littafin Allah, ka karanta ka sani. To zo ka in ya rage gare ka, in ka kai ɗanka inda zai je ya samu tarbiyya ta biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan Allah, mutum shi ya sani. Idan kuma ka ɗauki mutum ka kai shi, ɗanka ka kai shi inda zai zo yana ganin kai kanka akan kafirci kake saboda biyayya ga bayan Allah da biyayya ga magabata. Ah, ana akwai gasu nan muna gani, wannan zaka ga ya ga haba ba me wannan laysa bi sunna, laysa bi sunna rasulillah, yana maka murya, ya kawo wando iya nan, ya shi ga dan iska, dan iska. Ai cewa aka yi musulunci cewa uban naka ko kafiri ne ka bi shi, illa dai la data lima makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, amma ba a ce ka bi abin da yake bi ba. Amma da'a da biyayya a gurinsa dole ne, ko da kafiri ne, saboda shi ya haife ka. Wannan kuma tsakaninsa da Allah ne, ba a ce ka zo ka abin nan ba. Sannan biyayya dole ce, dole abu malamai. Kuma alhamdulillah kullum ina faɗa cewa a taƙaice kan yawaita magana da abin nan, cewa abin nan addu'a da suke cewa ake ta cewa bid'a da wasu abubuwa, ai akwai bidiyoyi masu kyau. Kamar yanzu kiran sallar nan ba gama a cikin fanka ba. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu fanka, babu abin nan. Kuma nan akwai a unguwarmu wani masallaci na Wahabiyawa, sai ne challenge nasu, ma'ana na kalubalance su da suke ta abin nan din mutane, suke ta himmantar da mutane a gurin sallar tahajjud, amma suke kawar da mutane daga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ni ina son a kawo min hadisin ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahajjud, ko ba haka ba? Eh, manzon Allah hadisai sun zo suna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an yayi tarawih, kuma tarawih in ma sunna ce ya ce tarawih shine sunna, amma ina so a kai abin nan hadisi Da zai nuna lalle ga manzon Allah yayi tahajjud ko? To kaga amma ba hana ba tahajjud din ba da ake, saboda me? Ai in ma biɗa ce, to amma mai kyau ce. To kuma sai ka hana ni maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyawa ƴaƴana da ƴaƴan ƴan uwa da ƴaƴan makwabta san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka hana ni? To me yasa kake tahajjud? Me yasa kake kiran sallah da loudspeaker a masallaci? Me yasa ka saka a masallaci kwaya-kwaye na lantarki? Sannan me yasa ka saka wannan abu? To duk me? Duk saboda a bi hanyar Allah. To dama hanya ta bin Allah na farko shine sanin Allah, kuma ba ka san Allah ba in ba da ilimin tauhidi ba, kamar yadda Allah ya saka wa Sheikh Malam Abubakar Madatai da ya wannan littafi. Ubangiji Allah ya ƙara saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu kusanci da bayan Allah. Wayanda kuma suke ƙoƙarin batar da al'umma, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah Ubangiji ya kawar da al'umma daga sharrin abu. Akwai littafi da shehi yayi, dan shehi shehi ko ina so da Allah in samu kofi, an gaya mu ya sunan littafin, na manta shi, amma dai abin da yake iya riƙewa a cikin littafin, raddan ko ala wasawisa ko Abdul Jabbar. To kaga ai za a yi cewa shaɗanci ne, saboda ka ɗora mutane akan kaucewa Allah da manzon Allah da kaucewa bayan Allah. Ka gani? To ai wasawis ne, wasu wasai ne ka saka wa mutane a cikin zukata. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nil fati lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.